Muna ga ma 'yan ADC da jihar Kano su saurara su ji, za su ga mai tikiti zai zo ɗaukan shi, ba wani bane kuma Alhaji Shu'aibu Idris Miƙati.
A daidai lokacin da al'ummar Najeriya ke tunkarin babban zaɓe a ƙasar na shekara ta 2027, batun haɗaka da wasu daga cikin jam'iyyu ke ƙoƙarin yi yana daga cikin batutuwan da ya kara da ƙasan. Hakan ya sa mun yi nasarar zantawa da ɗaya daga cikin jajirtattun 'yan siyasa a jihar Kaduna, Comrade Ibrahim Ɗanshehu. A nashi ɓangaren ya bayyana hasashen da yake yi ne game da yiwuwar haɗewan jam'iyyu a ƙasar tamu ta Najeriya. Ga ta bakinsa.
Sunana Honorable Ibrahim Dan Shehu daga ƙaramar hukumar Kaduna South Local Government cikin jihar Kaduna a Najeriya. Abin da nake gani, haɗakan Allah da za ta yi, amma dole ka samu munafukai a ciki. Dole a samu munafukai. Shi kuma inda na ji daɗi, Atiku ba bakon ɗan siyasa ba ne. Duk yadda ka so ka haɗa mutanen nan, sai ka samu wani ya bijire ko kuma yana gaya ma federal government wani sirri na abin da yake faruwa, saboda abubuwa ya lalace da yawa, sai dai a yi haƙuri. Amma lalle lalle majority za su haɗu don samun canjin gwamnatin nan, saboda gwamnati ne da ba a jin daɗi. Amma ana jin daɗi, shi shugaban ƙasan bai san ba a ji ba, saboda yana gidan shi yana zaune, yana tura kuɗi, yana expecting kowa na jin daɗi. To a gaya mai ba a jin daɗi. Ai an zo gurin da dole a daure, saboda ana son ƙasan, kowa kuma na son kansa. To in ku a kowannen kishin son ƙasa, dole ka daure. Akwai abin da ake bari yau don gobe. To saboda haka muna gani manyan jam'iyyu sun faɗo da su NDC ɗin da su PRP ɗin da sauran ƙanana, duk an haɗe an zauna ana meeting da su Labour Party don a tabbatar a dunkule sun fitar da ɗan takara ɗaya don a cimma zaɓen nan na 2027, kuma in Allah da za a yi nasara a kai.
To ta ina za a fara?
Wannan ai ba wani abu bane bako. Kaga daɗi na da arewa, za ka ta ji ne ana cewa za a yi ba shirya ba shirya, da zaɓen ya sai ka rasa ran da aka zauna ma aka shirya abin gam ga inda aka dosa. Amma muna da wannan, ai ba wani abu ne bako a ciki tun lokacin su Sardauna. Saboda abin da ya sa ma yanzu mutane ba ma kishin kanmu, muna son kanmu da yawa. Amma lokacin Sardauna nan ka lura a yanda muka da labari muka sani da aka zo da jam'iyya wannan Barau Dikko, za ku ji ana Barau Dikko Hall a Zaria, wurin masu yin faculty na medicine. Shi wannan Barau Dikkon shi aka ba shugaban jam'iyya, ya ce ba zai iya ba, ba zai iya ba. Sai nemi Tafawa Balewa, sai ce a ku ba Sardauna. Sardauna ya karɓa. To kaga mutanen da kenan. Shi ma Sardauna da aka zo maganan cewa shi za shi Lagos saboda representing arewa, daga na nemi shugabancin ƙasa, ya ce a'a, ba wale a tura Tafawa Balewa. Ta kowa ya san fannin shi, ya san abin da zai iya yi. To haka aka samu ci gaban. Kuma muna fata yanzu dole ne abin da kaga ba zai yi ya fi ƙarfin ka, ka bari wanda zai iya a tura shi. Yanzu akwai, yanzu a Najeriya sai an ce ka bi. A yanzu mutum ma zo cewa zan zaɓa, ya ka ce zaɓi Bello Turji.
A'a, to.
Ya zaɓi Bello Turji. Ai ba hauka ba ne rayuwa. Ai yanzu ba sai ka ga kowa ja jikin shi.
Kamar ya?
Shi ne shinkafa da kuke siya 7,000, 8,000, zuwan APC an saye ana sayar da 60,000, 70,000. Wani leburan ne zai iya, wani ma'aikacin gwamnati ne zai iya sayan buhun shinkafa? Sai babban ma'aikaci. In ya siya kuma nawa ya rage a hannun shi? Kuɗin mai ya je gidansu ya dawo, motar dole ne ta fara zama musu ba dole ba za su iyawa ba. Shi ne ƙasa. Duk ƙasa, duk duniya akwai subsidy. Subsidy shine na talaka. Talaka dan ba a mai da waye ba a wayar mai da kai bane me subsidy. Shi subsidy abin da ake nufi ɓangaren taimakon talaka. To ba a talaka bai sani ba, ana za a cire subsidy, wasu ke cin subsidy, bai san ɓangaren shi ne za a cire ba. Wasu suka bi sai yanzu suka gane shi subsidy gaba ɗayan kace subsidy a ɓangaren ilimi shine a rage kuɗin makaranta, subsidy a mai a rage kuɗin mai, subsidy a abinci a rage kuɗin abinci. Shi ne ai duk subsidy da ka sani a duniya haka yake. Kuma maganan kuɗi kamar na currency, kowane duniya masu wanda suka san da suka dosa suka riƙe kuɗinsu da darajar shi. Tun 2002 koko na tun na da na je Saudi Arabia, in na ba da dala 100 ana ban 371 ko 72 riyals. Ko yanzu in ka je haka ne. Gwamnoni ba ƙarya ba shakka suna da ƙarfi, suna da kuɗi. To amma kuma Allah, talaka yana da Allah. Wa ke ba da mulki? Allah. Ga wanda ya so, lokacin da ya so. Me zai dame ka?
An yi wanda suka fi su kuɗi a duniya, yau ba su, an karɓi mulkin an wuce. Ai ba magana ba ne. A wancan karan yawancin su Malam Nasir ba suna gidan gwamnati ba da kuɗin da mulkin. Atiku bai ci Kaduna ba? Ya ci Kaduna ai. Tinubu yana da ran shi da kuɗin, Labour ta ci Lagos. Ba haka ba? To ba wannan magana ba ne. Duk gwamna da ka sani yana tsoron ƙuri'an nan. Duk gwamna yana shakkar ranar ƙuri'a, wallahi tallahi. Ba gwamnan da zai ce ma wai is 100% zan ci jiha na, ƙarya ne.
Amma gwamnan Kaduna ya yi ikirarin cewa tun da kan Tinubu har zuwa shi za su samu kusan kaso 90 ma a wannan.
Ai ɗan siyasa ne, yana da iko ya faɗa, ba wanda zai hana shi, ba wanda zai zarge shi. Wannan is a political statement. Ai za mu ci ƙuri'a kashi 60 ba ja, sai ranar ta zo, 100 aka samu, 60 aka samu, kashi 10 aka yi, za ta nuna. Ba faɗa ba zagi. An ka san siyasa baka haka. Shi fa yanzu, shi yanzu saboda Allah gwamna na kai sai ya ce maka zai faɗi? A baka mai adalci ba. Shi da kanshi ya ce zai faɗi, shugaban ƙasa zai faɗi, shi ne suna gwamnati? A ban mushi adalci ba. Yana kan gwamnati ba zai faɗa ma cewa wai zai faɗi, ai ba magana ba, ashe ba ma gwamnati ba ne.
Ana ta kalubalantar shugaban ɗan takarar shugabancin ƙasa na ADC Atiku Abubakar cewa kusan ya yi amfani da shi wajen cin hanci da rashawa, an tura musu wasu kuɗaɗe wanda zai yaƙi wannan gwamnati. Yake wannan kana ganin sharri ne koko za a hana shi rawar gaban hantsi ne saboda ana ganin kila ya fito da alamar nasara?
To ni yanzu kaga da yanzu nake ji wannan labarin kuɗin. In ce eh na yi laifi, in ce a na yi laifi. Abin da na san Atiku Wazirin Adamawa shine yana da rufin asirinci da zai iya takara, kuma yana da wanda za su taimaka mai gudunmawa a kai inda za a kai a samu nasara. Abin da na sani kenan. Takarar nan shi ba bako ba ne tun da ya ce zai fito. To duk makan da ya ce ai wasan jifa ya san ya taka mene dutse. To Atiku tun da kaga ya fito takara, ya san kurakuran shi na baya, ya san ba takara sai da kuɗi. Kuɗin nan ana buƙatar su for logistics yau da kullum. Saboda haka a shirye yake. Magana wancan kuɗi, wannan kuɗi, wallahi ban da wannan labar. Amma na san Atiku ya isa takarar shugaban ƙasa, ya samu da nashi da gudunmuwar da za a bashi. Nasara kuma tana wurin Allah.
Duk da wasu na cewa wasu ƙasashen waje suna goya mai baya ta ƙarƙashin ƙasa.
To ai ta gaba ɗaya duk ƙasashen Afirka yawanci duk sun jingina da ƙasashen Turai nan ne. Duk Afirka, duk kusan ƙasashen mu sun dogara shi ne. So su ko mutanen suna yanke hukunci da wa za mu yi harka. Nan ban ji daɗi ba, can za mu yi harka zan ji daɗi. Kuma ba wani abin farin ciki ba ne a dinga ce maka wa Bature na bin ka yana son ka. Bature bai wani son baki. Ka banta yi. Akwai inda zai yi taimakon ka, in kuma ka zo baka inda ka zo ba kai ma ba za ku shirya ba. So saboda haka kullum a tsaya a nema wurin Allah. Kullum a nema, ba za a ce ba za ka nemi taimako ba. Za ka nemi taimako. Turawan nan suna da ƙarfi na mulki, suna da ƙarfi na makamai, su kuma suna kawo gudunmawa na kuɗi. Akwai abin da za su ɗora sun fi ƙarfin Afirka su musu. Amma babban magana shine bature na nan ƙasar Europe da bature na America ba su iya taimakon baƙin fata ba. Idan ka ce min watakila China, Rasha, ta to zan yarda da kai. Su suna da ƙoƙarin taimako. Su gina ka, su ɗan amfani da kai, kai ma kuma ka amfana da su. Amma in ka zo can, zan iya tuna akwai wani littafi ma da ake cewa How Europe Underdeveloped Africa.
Me kenan?
Yadda littafin yake nunawa yadda Turawa suka hana Afirka ci gaba, suka danna 'yan Afirka, suka hana mu ci gaba. To wannan ba wani abu ne ɓoyayye. Su dama burin su arzikinku su zo su mamaye su su ci. So ba namiji ƙaramin namiji ba ne zai yi. Abin da yasa nake son Atiku kuma ya goge yana takarar nan kuma ya yi vice president. Akwai abubuwan da ya sani mu ba mu sani ba. Da kaga wasu suna cewa ba sa son ya shigo, akwai abin da aka ɓoye ba sa son ya zo ya faɗa. Mu kuma muna roƙo Allah taimake shi, in abin nan arziki ne ya zo ya ga mutane, ya taimaki mutane a ci gaba.
Comrade Ibrahim Ɗan Shehu ya ƙara yin bayani ne game da dambarwan siyasa a jam'iyyar ADC a jihar Kaduna. Ga ta bakinsa.
Ba ɗauki certificate of return an baka ba, an ce kai ne ɗan takara, ka je ka sa deputy gwamna, ka ce director campaign, ka ce waye ce zai baka, waye ce kai ne?
Akwai dalilai da yawa wanda zai nuna maka Isa bai da tikiti.
To, dalilai?
Dalilai da dama da Isa bai da tikiti. Amma muna mamaki da zai fito cewa na zaɓi, ba fa certificate of return a hannun shi. Ba ko Miƙati ba, su biyu ake magana. Miƙati ya natsi ya tsaya. Me na naɗa deputy shi ba kwan abu ne. Mu yanzu abin ke ba mu mamaki. Ya kamata jam'iyyar ADC ta jihar Kaduna ta yi gargaɗi, ba ƙaramin gargaɗi ba, duk wanda ba ya certificate of return ba kai irin wannan. To amma mu mun rasa irin tafiyar da suke yi, mun kasa ganewa me ake yi, me shugabancin nasu. Daga gaskiya ba su tsaya sun yi faɗa a kai ba cewa kai ya honorable, ba baka certificate of return ba, ka ajiye duk makaman aikin nan naka, ka jira ran da aka baka ka naɗa kowaye. In ɗanka ma za ka sa deputy gwamna, ka sa. Amma yanzu wannan ce maka ya naɗa deputy gwamna, director general wani, director wannan wani, wato ko ƙaramin shi sa kullum nake faɗa, ni na rasa karatun da na yi ne kaɗan ko ban san da aka dosa, ban iya comprehending abubuwan da suke faruwa a ɓangaren shi. Wa suke gaya mai wannan shawarar? Oho, wa suke ba shi wannan shawara? Komai na da standard, komai na da standard yadda ake yin shi. Ko ƙungiya ka je, ko na 'yan kaji ko na 'yan tumatir, akwai tsari. Bari a ce jam'iyyar take neman gwamna ta ce ba tsari? Ai dole akwai tsari. Abin da yana ba mu kunya, shi sa kullum nake cewa ko daga kunkuma ka fito ka san wannan abin ba kan tsari yake ba. Shi sa muke gaya musu kuma su ƙara sani. Honorable yabi a hankali, yabi a hankali. Masu zugoshin nan za su kai shi su baro su. Wannan ba abin arziki suke kulla mai ba, sai na kaza, na ɗara kaza, na kaza. Ya jira jam'iyya ta fitar waye ɗan takara, sai a zo a zauna a gani. Amma a yanzu akwai manya-manyan kurakurai da yake bugawa, ba wanda yake jin daɗin wannan a jihar Kaduna, kuma zai birge kowa ba, saboda ba ka da certificate of return. Miƙati zai iya wannan, Miƙati zai isa deputy gwamna in haka ne, zai iya naɗa wannan, zai to hauka yake yi. I is a well trained person, he has a discipline, ya san jam'iyya na da ka'ida. Shugabanninta ne kamata su tsawata. Honorable, bai kamata kai wannan ba, ka haƙura. In mun bi an karɓo maka, sai a zo ran da aka rako ka aka ce an baka, ka ɗaga ka nuna kai zaɓe zaɓen ka. To amma wannan abin za ta nuna yar gaskiya. In wasu ke gaya mishi shine zai gani. Amma muna kira ga jama'a su saurara su ga me zai biyo baya. Kuma wallahi tallahi da yawa za a ji kunya, saboda ba a biyo hanyoyin da ya kamata ba. Ya bi a hankali, ya bi a hankali. Abin nan daga Allah ne, abin nan daga Allah ne. Ubangiji Allah yake ba da mulki, ba wannan tarkacen da suke taruwa ba suna ta posting abubuwa na shirme, ba su suke ba da mulki ba, Allah ne. Kuma National Working Committee nan suna zaune suna gani. Ba wannan surutun bane ba zai kai mutum, ba shi bane, ba wannan poste-posten bane zai sa a baka gwamna. Da zai ba da yawa da sun zama gwamna sun zama. Menene ka'idoji? Ka bi ka'idojinta ka saurara. Shi muke so mu sanar da su cewa abin da suke ma jihar Kaduna ba su kyauta ba, kuma jam'iyya ta shigo ta musu gargaɗi cewa bai kyauta ba. In kuma akwai certificate return, ya nuna.
Gaskiya.
Shine babban magana na akan wannan abubuwan, shine babban magana na da jan kunne da nake akai. Kuma wallahi tallahi duk inda aka je aka ce ma wannan ita ce High Court, wannan aka ce ma appeal court, ka san appeal court na gaba da High Court.
Shi ma faɗi.
Bayan da za a ce ma election committee sun zo yin aiki, aka samu appeal committee, shine suke offer a kansu, suka ce ga abin da suka yanke. Wani ya je na taka makama yana bige-bige, kuma har a samu wasu wani biye-biye suna cewa waya na ɗawayan nan ADC, waya ɗawayan nan ADC. In kana da matsala, go to national headquarter, sit down with them, know your problem. Me matsalar nan? Let us go back to drawing board. Menene za me za a yi? Amma a yanzu da ake tafiya, mu wallahi muna jin kunyan al'amuran, amma muna ma duk juna fatan alheri. Kuma in Allah da mai tikiti da nan zai ɗau tikitin shi. Muna ga ma 'yan ADC da jihar Kano su saurara su ji, za su ga mai tikiti zai zo ɗaukan shi, ba wani bane kuma Alhaji Shu'aibu Idris Miƙati. Bai irin wannan banka, yana da natsuwarsa, ba ya fara aiki ba. Kamar yadda nake gaya muku cewa shi mutumin arziki ne. Ko yanzu ka je ƙauyensu, Za a ga ayyukan da yi. Sojoji da suke zaune, duk gidajen da ya gina ne suke zaune a ciki. Duk wasu NYSC nan suke. Duk wasu malaman asibiti shi ya gina gidaje. Yanzu yana gina kotu a cikin jihar Dogon Dawa da gidajen da malaman kotu za su dinga zama. Ba kuɗin mutane ba, constituency allowance ba ne. Bari a ce wani ya ɗauka ya rage kaza, da kuɗin sai yake kashe. Ka je koyar da ka ga makarantun yanda ya gyara ya samu kujeru. Ka zo nan cikin Kaduna, akwai makarantun da ya ba su kujeru. Ba da kuɗinsa ba, gwamnati ya ɗauka ba. Ka dinga duba masu hankali da suke ɗaukan kuɗin su yi al'amura, ba wai bige-bige a wani kuɗin gwamnati ba. So saboda haka muna kira mutane su daina rawar jiki. Alhaji Sha'abu da muke faɗa ba bakon kuɗi ba ne. Ya riƙe treasury Aliko Dangote, shine head of treasury na Aliko Dangote. Kuɗin da Aliko zai riƙe na shekara ɗaya, shi jiha za ta riƙe na shekara 15. Ya gama lafiya. Na gaya muku, ya riƙe shugaban ma'aikata, shine human resource. Inda ya zauna mai ya zauna da 'yan China da 'yan India da Berabe da Gwari rufe da kowa da Ibibiyo, an yi an gama lafiya. To me wani jihar Kano za ta ba tsoro? Kuma su muke gani suna da ido a waje da gida da za su kawo ma jiha arziki. Su suke da kuɗi a resources, in za su yi takara su yi, ba su roƙi kowa ba shi ba, ba su je ba, ba su ce ba su son gudunmawa ba, ko sun fi ba su gudunmawa ba, amma ba za su je wajen wani suna cin bashi da za a magana jihar Kano. Shi muke buƙata, wanda za su fito because of their enormous wasfet ɗinsu na yau da kullum zai sa duk ƙasashen nan da Aliko ke shiga da shi yana da ido a kai. India ne, Pakistan ne, Denmark ne, American ne, ina ne, ku samo abubuwa na gaskiya. Birnin Gwari yanzu abubuwan da take da shi na wannan precious stone, inda irin su miƙati ne, ba dole jiha ta tashi ba. Babu a jihar abubuwan da suke jihar Kaduna, ga can a Southern Kaduna. To in an samu mutane wanda su sun kosa sawu ne don kuɗin talakawa, za ga sun ruɗe. Da da ne da kake magana miƙati na miliyan 1, 2 ko miliyan 100, sai ka mai wannan kallon, amma ya wuce wannan. Ba irin wannan ba ne kallo kake ne kamar wani ɗan ƙauye, shi ne masu kuɗin ƙasar. Allah ya rufa mai asiri, Allah ya taimake shi. Shi sa mukan ce mai ayatullah, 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 ayar Allah, ayar Allah. Sai it's a miracle son, it's a miracle son. Muna roƙo Allah ya ba jihar Kaduna wannan ɗa.
Duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da Comrade Ibrahim Ɗan Shehu. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shafi na Sogiji TV. Kuna mana like sannan kuna sharing. Hakan zai ba da dama mu ci gaba da kawo muku abubuwan da kuke so. Ni Abdullahi Musa Sogiji nake cewa mu haɗa karo na gaba.